Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun daura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa. Shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
Sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji cikakken fasarar jawabin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu game da zanga-zanga da aka gudanar a Najeriya. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura.
My fellow Nigerians, I speak to you today with a heavy heart and sense of responsibility.
Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu yana cewa, ya 'yan uwana 'yan Najeriya, ina muku magana ne cikin zuciya mai nauyi tare da sanin irin tashin hankula da zanga-zanga da aka yi a wasu jihohinmu, musamman a cikin masu zanga-zangar akwai matasan Najeriya ke son ganin an samu ci gaba mai kyau a faɗin ƙasar.
Aware of turmoil and violent protests unleashed in some of our states. Notably, among the protesters were young Nigerians who desired a better and more progressive country where their dreams, hope, and personal aspirations will be fulfilled.
Na ji zafi musamman irin asarar rayuka da aka yi a jihohin Borno, Jigawa, Kano, Kaduna da sauransu, da ɓarnata kayayyakin jama'a da wasu jihohi, da yadda aka wawushe kayan manyan shaguna, saɓanin alkawarin da masu shirya zanga-zanga suka yi na cewa za a yi ta cikin lumana a zauna lafiya a faɗin ƙasar.
I am especially pained by the loss of lives in Borno, Jigawa, Kano, Kaduna, and other states, the destruction of facilities in some states, and the wanton looting of supermarkets and shops, contrary to the promise of protest organizers that the protest will be peaceful across the country.
Barnan da aka yi mana ya mayar da mu a baya a matsayinmu na ƙasa, domin za a sake amfani da ƙarancin albarkatu domin dawo da su. Ina mika ta'aziyyata ga iyalai da 'yan uwa waɗanda suka mutu a zanga-zangar. Dole ne mu daina zubar da jini da tashin hankali da barna. A matsayina na shugaban ƙasar nan, dole ne na tabbatar da zaman lafiya kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya alkawarta na kare rayuka da dukiyoyin kowane ɗan ƙasa.
The destruction of properties set us back as a nation, as scarce resources will be again used to restore them.
Gwamnatinmu ba za ta yi ƙasa a gwiwa wajen barin wasu 'yan siyasa da manufarsu su wargaza ƙasar nan ba. A halin da ake ciki, ina ba da umarni ga masu zanga-zanga da masu shirya zanga-zanga da su dakatar da duk wata zanga-zanga da kuma samar da ɗakin tattaunawa wadda ko da yaushe na yarda da shi.
I commiserate with the families and relations of those who have died in the protest. We must stop further bloodshed, violence, and destruction.
Najeriya na buƙatar hannu bibbiyu kuma tana buƙatar mu baki ɗaya ba tare da la'akari da shekaru, jam'iyya, kabila, addini ko rarrabuwar kawuna ba.
As the president of this country, I must ensure public order in line with the constitutional oath to protect the lives and property of every citizen.
Mu haɗa kai wajen gyara makomarmu a matsayin ƙasa. Ga wadda suka yi amfani da wannan yanayi da bai dace ba wajen ɓarnata kowane ɓangare na ƙasar nan, a gargaɗe su, doka za ta riske su.
Our government will not stand idly by and allow a few with a clear political agenda to tear this nation apart.
Za su gamu da fushin doka. Babu inda ake so kabilanci ko irin waɗannan barazana a Najeriya da muke neman ginawa. Dimokuraɗiyyarmu tana samun ci gaba ne idan aka mutunta hakkoki da kundin tsarin mulki da ya ba kowane ɗan Najeriya.
Under the circumstances, I hereby enjoin protesters and the organizers to suspend any further protests and create room for dialogue, which I have always acceded to at the slightest opportunity.
Hukumominmu na tabbatar da doka sun ci gaba da tabbatar da cikakken tsaro, rayuka da dukiyoyin 'yan Najeriya, 'yan ƙasa da ba su ji ba su gani ba ta hanyar da ya dace. Manufar ƙasarmu ita ce ƙasa mai adalci, wadata, inda kowane mutum zai ci moriyar zaman lafiya, 'yanci da rayuwa mai ma'ana, wadda kawai tsarin mulkin dimokuraɗiyya ne kawai zai iya samar da wadda yake a fili.
Nigeria requires all hands on deck and it all owed, regardless of age, party, tribe, religion, or other divides, to work together reshaping our destiny as a nation.
Gaskiya da riƙon amana ga al'ummar Najeriya. Shekaru da yawa tattalin arzikinmu ya kasance cikin rashin ƙarfi kuma ya shiga tsaka mai wuya saboda rashin daidaituwa da yawan waɗanda suka kawo cikas da ci gabanmu.
To those who have taken undue advantage of this situation to threaten any section of this country, be warned.
Sama da shekara guda da ta wuce, ƙasarmu ta Najeriya ta kai matsayin da ba za mu iya ci gaba da amfani da hanyoyin magance matsalolin wucin gadi ba don magance matsaloli da suka dace a yanzu da kuma zuriyarmu da ba a haifa ba.
The law will catch up with you. There is no place for ethnic bigotry or such threats in the Nigeria we seek to build.
Don haka na ɗauki matakin da ya dace na cire tallafin man fetur da kawar da tsarin musayar kuɗi waje da yawa waɗanda suka haifar da tarzoma akan tsarin tattalin arzikin ƙasarmu da dawo da cikas ga ci gaban tattalin arzikinmu da ci gabanmu.
Our democracy progresses when the constitutional rights of every Nigerian are respected and protected.
Wannan ayyuka sun toshe kwaɗayi da ribar masu fasakauri da masu neman hayar hanya suke samu.
Our law enforcement agencies should continue to ensure full protection of life and properties of innocent citizens in a responsible manner.
Hakan kuma sun toshe tallafi da bai kamata muke baiwa ƙasashe da ke makota da mu ba don cutar da al'ummarmu, suka mayar da tattalin arzikinmu suka durkushe.
My vision for our country is one of a just and prosperous nation where each person may enjoy the peace, freedom, and meaningful livelihood that only democratic good governance can provide.
Waɗannan shawarwari da na yanke sun zama masu muhimmanci don dole ne mu sauya shekaru da suka gabata na taɓarɓarewar tattalin arziki da ba su yi mana amfani ba. Eh, na yarda kundin yana sayawa akan teburina, amma ina tabbatar muku da cewa Na mayar da hankali sosai wajen isar da mulki ga al'umma, wato shugabanci na gari kan lamarin.
One that is open, transparent, and accountable to the Nigerian people.
A cikin watanni 14 da suka gabata, gwamnatinmu ta samu gagarumin ci gaba wajen sake gina ginshikin tattalin arzikinmu domin ciyar da mu gaba da wadata.
For decades, our economy has remained anemic and taken a dip because of many misalignments that have stunted our growth.
A ɓangaren kasafin kuɗi, jimilla kuɗin shiga na gwamnati ya ninka fiye da biyu, inda ya kai sama da naira tiriliyan tara da ɗigo ɗaya a farkon rabin shekarar 2024 idan aka kwatanta da rabin farkon shekarar 2023, sakamakon ƙoƙarin da muka yi na daƙile leke baki, gabatar da aikin safaran kai da tattara kuɗaɗe ta hanyar kirkire-kirkire ba tare da wani nauyi ba.
Just over a year ago, our dear country, Nigeria, reached a point where we couldn't afford to continue the use of temporary solutions to solve long-term problems for the sake of now and our unborn generations.
Yawan aiki yana karuwa sannu a hankali a ɓangare da ba na mai ba, yana kai sabbin matakai da kuma amfani da damar da ke cikin yanayin tattalin arziki na yanzu.
I therefore took the painful yet necessary decision to remove fuel subsidy and abolish multiple foreign exchange systems, which had constituted a noose around the economic jugular of our nation and impede our economic development and progress.
'Yan uwana maza da mata, mun zo wuri ne daga inda kasarmu take kashe kashi 97 na duk kuɗin shigar da muke samuwa wajen biyan bashi. Mun samu damar rage hakan zuwa kashi 68 cikin 100 a cikin watanni 13 da suka gabata. Mun kuma share hakkin musayar na ƙasashen waje na kusan dala biliyan 5 ba tare da wani mummunan tasiri ga shirye-shiryenmu ba.
These actions blocked the greedy and the profit that smugglers and rent seekers make.
Wannan ya ba mu karin yancin kuɗi da ɗakin da za mu kashe karin kuɗi a kanku 'yan ƙasarmu don samar da muhimman ayyukan zamantakewa kamar ilimi da kiwon lafiya.
They also blocked the undue subsidy we had extended to our neighboring countries to the detriment of our people, rendering our economy prostrate.
Hakan kuma ya sa jihohinmu da ƙananan hukumomin ƙasarmu suka samu kaso mafi tsoka a tarihin ƙasarmu daga asusun gwamnatin tarayya.
These decisions I made were necessary if we must reverse the decades of economic mismanagement that didn't serve us well.
Mun kuma kaddamar da manyan ayyukan samar da ababen more rayuwa a faɗin ƙasar nan. Muna aiki don kammala ayyuka da ke da muhimmanci ga ci gaban tattalin arzikinmu da suka hada da hanyoyin gadoji, hanyoyi, gadoji, layin dogo, wutar lantarki, haɓaka mai da iskar gas, musamman ayyukan babbar hanyar Legas zuwa Kalaba, babbar hanyar Sokoto zuwa Badagari da za ta rasa jihohi 16 masu haɗe da juna, da samar da dubunnan ayyukan yi da bunƙasa tattalin arziki ta hanyar kasuwanci, yawon buɗe ido da al'adunmu.
Yes, I agree, the buck stops on my table, but I can assure you that I am focused fully on delivering the governance to the people, good governance for that matter. In the past 14 months, our government has made significant strides in rebuilding the foundation of our economy to carry us into a future of plenty and abundance.
Masana'antar man fetur da iskar gas da ke durkushewa a baya tana fuskantar sake farfadowa a bayan sauye-sauye da na sanar a watan Mayun 2024 domin magance gibi da ke cikin dokar masana'antar man fetur.
On the physical side, aggregate government revenue has more than doubled, hitting over 9.1 trillion naira in the first half of 2024, compared to the first half of 2023 due to our efforts at blocking leakages, introducing automation, and mobilizing funds creatively without additional burden on the people.
A watan da ta gabata mun kara yawan mai da muke hakowa zuwa ganga miliyan 1.61 a kowace rana, kuma kokarinmu na iskar gas na samun kulawa da ya kamata. Masu zuba jari suna dawowa, kuma mun riga mun zuba jari kai tsaye na waje je guda biyu sun sanya hannu kan sama da rabin dala biliyan tun lokacin.
Productivity is gradually increasing in the non-oil sector, reaching new levels and taking advantage of the opportunities in our current economic ambience.
'Yan uwana, mun kasance a ƙasa mai albarkatun man fetur da iskan gas, amma mun haɗu da ƙasar da ta dogara kacokan akan man fetur.
My dear brothers and sisters, we have come this far, coming from a place where our country spent 97% of all our revenue on debt service.
Ta yi sakaci da albarkacin iskar gas wajen samar da wutar lantarki. Har ila yau muna amfani da kuɗinmu wajen siyan ta da kuma tallafawa amfani da shi.
We have been able to reduce that to 68% in the last 13 months.
Don magance wannan, nan da nan muka kaddamar da gas ɗinmu CNG don ƙarfafa tattalin arzikin sufurinmu da rage farashi.
We have also cleared legitimate outstanding foreign exchange obligations of about 5 billion without any adverse impact on our programs.
Hakan zai tanadi sama da naira tiriliyan 2 a wata, amma ana amfani da shi wajen shigo da PMS da AGO da kuma kwato albarkatunmu don kara zuba jari a fannonin kiwon lafiya da ilimi.
This has given us more financial freedom and room to spend more money on you, our citizens, to fund essential social services like education and healthcare.
Don haka za mu raba kayan miliyoyi masu rahusa da kuma babu tsada da motocin kasuwanci da ke jigilar mutane da kayayyaki, waɗanda halin yanzu suke cin kashi 80 cikin 100 na PMS da AGO da ake shigowa da su. Mun fara rabon kayan caji da aka kafa cibiyoyin caji a faɗin ƙasar tare da kamfanoni masu zaman kansu.
It has also led to our state and local government receiving highest allocations ever in our country history from the Federation account.
Mun yi imanin cewa wannan shiri na CNG zai rage farashin sufuri kusan kashi 60 cikin 100, kuma za mu taimaka wajen daƙile hauhawar farashin kayayyaki.
We have also embarked on major infrastructure projects across the country.
Gwamnati ta nuna himma ga matasa ta hanyar kafa tsarin rancen ɗalibai.
We are working to complete inherited projects critical to our economic prosperity, including roads, bridges, railways, power and oil and gas development.
Ya zuwa yanzu an riga an sarrafa naira biliyan 45.6 domin biyan ɗalibai da makarantunsu. Ina ba da kwarin gwiwa ga kwararrun matasanmu da su yi amfani da wannan damar mu kafa kamfanin lamuni na mabukaci da sama da naira biliyan 200 don taimakawa 'yan Najeriya su samu muhimman kayayyaki ba tare da buƙatar biyan kuɗi nan take ba, wadda hakan ya kawo sauƙi ga miliyoyin gidaje.
Notably, the Lagos-Calabar Coastal Road Highway and Sokoto-Badagry Highway project will open up 16 connected states, Thousands jobs and boosting economic through trade, tourism, and cultural integration.
Sakamakon haka zai rage cin hanci da rashawa da Kuma kawar da tsadar kuɗi da mu'amala da bata da tushe. A wannan mako na ba da umarnin sakin karin naira biliyan 50 kowanne akan NELFUND, bashin ɗalibai da Credit Corporation daga kuɗaɗen da EFCC ta kwato.
Our once neglected oil and gas industry is experiencing a resurgence on the back of the reform I announced in May 2024 to address the gap in the Petroleum Industry Act.
Bugu da kare, mun samu dalar Amurka miliyan 620 a ƙarƙashin Digital and Creative Enterprises, shirin don ƙarfafa matasan mu samar da miliyoyin IT da ayyukan fasaha wadda zai sa su zama masu gasa a duniya.
Last month, we increased our oil production to 1.61 million barrels per day, and our gas assets are receiving the attention they deserve.
Wannan shirye-shirye sun hada da tarin hazakan fasaha miliyan 3, sai dai abin takaici shine an lalata ɗaya daga cikin cibiyoyin na'ura mai ƙwaƙwalwa a yayin zanga-zanga a Kano, abin kunya. Bugu da kare, mun gabatar da shirin kwarewar kwararru Subba, cibiyar nasarin matasa ta Najeriya NIYA, fitar da shirin fitar da hazakan matasa na kasa NATEP.
Investors are coming back, and we have already seen two foreign direct investments signed over half a billion dollars recently.
Hakan kuma na saki sama da naira biliyan 570 ga jihohi 36 domin faɗaɗa tallafin rayuwa ga 'yan ƙasar, yayin da 'yan kasuwa 600,000 suka ci gajiyar tallafinmu.
Fellow Nigerians, we are a country blessed with both oil and gas resources, but we met a country that had been dependent solely on oil-based petrol, neglecting its gas resources to power the economy.
Ana sa ran karin kasuwancin nano 400,000 za su amfana. Bugu da kari kuma an sarrafa masu cin gajiyar 75,000 domin karɓar rancen kuɗi ruwa na ƙananan 'yan kasuwa da naira miliyan 1 daga wannan wata.
We were also using our hard-earned foreign exchange to pay for and subsidize the youth.
Mun kuma gina cibiyoyin MSME guda 10 cikin shekara. Cikin shekarar da ta gabata mun samar da ayyukan yi 240,000 ta hanyar kuma wasu cibiyoyi biyar suna ci gaba da shirye-shirye nan da Oktoban wannan shekara.
To address this, we immediately launched our compressed natural gas initiative, CNG, to power our transportation economy and bring us down.
Ana kuma biyan naira biliyan 1 a kowannensu ga manyan masana'antu da ke ƙarƙashin lamuninmu na launi guda ɗaya don haɓaka masana'antu.
This will save over 2 trillion naira a month being used to import PMS and AGO and free up our resources for more investment in healthcare and education. To this end, we'll be distributing a million kits of extremely low or no cost to commercial that transport people and goods and who currently consume 80% of imported PMS and AGO.
Na sanya hannu kan mafi ƙarancin albashin ma'aikata na ƙasa a makon da ya gabata, kuma ma'aikata masu ƙaramin ƙarfi yanzu za su ringa samun akalla naira dubu saba'in a duk wata. Watanni 6 da suka gabata a Karsana, Abuja, na buɗe kashin farko na shirinmu na gina gidajen Renew Hope City da Estate.
We have started the distribution of conversion kits and setting up of conversion centers across the country in conjunction with the private sector.
Wannan aiki shine na farko aiki shida da muka tsara a faɗin shiyoyin ƙasar nan. Kowane ɗaya daga wannan birane zai ƙunshi mafi ƙarancin rukunin gidaje 1,000 tare da Karsana da kanta an saida don isar da unit 3,212.
We believe that this CNG initiative will reduce transportation costs by approximately 60% and help to curb inflation.
Bayan ga wannan ayyuka na birnin, mun kuma kaddamar da Renew Hope Estate a kowace jiha, wadda kowanne ya ƙunshi gidaje 500.
Our administration has shown its commitment to the youth by setting up the student loan scheme.
Manufarmu ita ce mu kammala jimillar rukunin gidaje dubu ɗari a cikin shekara 3 masu zuwa. Wannan shirin ba wai don samar da gidaje ne kawai ba, har ma da samar da dubunnan ayyukan yi a faɗin ƙasar tare da kara haɓaka tattalin arziki.
To date, 45.6 billion has already been processed for payment to students and their respective institutions.
Muna ba manomanmu kwarin gwiwa don kara samar da abinci a farashi mai sauƙi. Na ba da umarnin cire haraji da sauran harajin shigo da kayayyaki kan shinkafa, alkama, masara, dawa, magunguna da sauran ayyukan magunguna nan da wata 6 masu zuwa na farko don taimaka wajen rage farashi.
I encourage more of our vibrant youth population to take advantage of this opportunity. We established the Consumer Credit Corporation with over 200 billion to help Nigerians to acquire essential products without the need for immediate cash payment, making life easier for millions of households.
Na yi ganawa da gwamnoni da manyan ministoci don hanzarta samar da abinci. Mun raba takin zamani. Manufarmu ita ce noman fiye da hekta miliyan 10 na fili don noman abin da za mu ci. Gwamnatin tarayya za ta ba da duk wani abin da ya dace domin wannan shiri, yayin da jihohi ke ba da filaye wadda zai sa miliyoyin al'ummarmu ke aiki da kuma kara samar da abinci.
This will consequently reduce corruption and eliminate hard and opaque transactions. This week, I ordered the release of an additional 50 billion naira each for NELFUND, the student loan, and Credit Corporation for the proceeds of crime recovered by the EFCC.
A cikin 'yan watanni da suka gabata mun kuma ba da odar na'urar noma irin su tractor, injin shuka wadda darajarsu ta kai biliyoyin naira daga Amurka, Belarus da Brazil. Zan iya tabbatar muku cewa kayan aikin suna kan hanya. Ya ku 'yan Najeriya, musamman matasanmu, na ji ku da babban murya, na fahimci zafi da bacin rai da ya haifar da wannan zanga-zanga, kuma ina so in tabbatar muku da cewa gwamnatinmu ta himmatu wajen saurare da magance matsalolin 'yan ƙasar, amma kada mu bari tashin hankali da barna su wargaza al'ummarmu.
Additionally, we have secured $620 million under the Digital and Creative Enterprises IDI program to empower our young people, creating millions of IT and technical jobs that will make them globally competitive.
Dole ne mu haɗa kai don gina makoma mai haske inda kowane ɗan Najeriya zai rayu cikin mutunci da wadata.
This program, including the 3 million technical talents Unfortunately, one of digital centers was vandalized during the protest in Kano.
Aiki da ke gabanmu gamayya ne, kuma ni ne nake jagorantar wannan aiki a matsayin na shugabanku. An gudanar da ayyuka da yawa wajen daidaita tattalin arzikinmu, don haka dole ne in mayar da hankali wajen tabbatar da cewa alfanuwa sun isa ga kowane ɗan Najeriya kamar yadda aka yi alkawari.
What a shame. In addition, we have introduced the Skill Up Artisans Program, SUPA, the Nigerian Youth Academy, NIA, and the National Youth Talent Export Program, NATEP.
Gwamnati na tana aiki tukure don ingantawa da faɗaɗawa kayayyakin more rayuwa na ƙasa da samar da karin damarmaki ga matasanmu. Kada wani ya ɓata labarin ƙasar ku ko ya gaya muku cewa gwamnatin ku bata damu da ku ba, ko da yake an yi hasashe da yawa a baya.
Also, more than 570 billion has been released to the 36 states to Livelihood support to their citizens, while 600,000 nano businesses have benefited from our nano grants.
Muna cikin sabon zamani na sabunta bege, muna aiki tukuru a gare ku, kuma sakamakon zai bayyana nan Nan gaba ba da jimawa ba za a ga kowa ya gani, ya ji kuma ya ji daɗi. Mun yi aiki tare don gina kyakkyawan makoma da na tsararraki masu zuwa. Mun zaɓi bege akan tsaro, haɗin kai kan rarrabuwar kawuna.
An additional 400,000 more nano businesses are expected to benefit.
Mun ci gaba akan koma baya, tattalin arzikinmu yana farfadowa, don haka kar ku rufe iskar oxygen. Yanzu da muke shafe shekara 25 muna jin daɗin mulkin dimokuraɗiyya.
Furthermore, 75,000 beneficiaries have processed to receive our 1 million micro and small business single digit interest loans funded starting this month.
Kada makiyan dimokuraɗiyya su yi amfani da ku wajen tallata ajandan da bai dace ba da tsarin mulkin ƙasar nan ba, wadda za ta mayar da mu kan tafarkin dimokuraɗiyyar mu gaba har abada baya baya. A ƙarshe, ya kamata jami'an tsaro da su ci gaba da wanzar da zaman lafiya da doka da oda a ƙasar mu, biyo bayan yarjejeniyoyi da suka wajaba kan hakkin ɗan adam wadda Najeriya ta rattaba hannu a kai.
We have also built 10 MSME hubs within the past year, created 240,000 jobs through them, and five more hubs are in progress, which will be ready by October this year.
Tsaro da tsaron dukkan 'yan Najeriya sun fi muhimmanci. Godiya ga Allah, kuma na gode da kulawarku, kuma Allah ya ci gaba albarkaci babban ƙasar mu. Na gode sosai. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.